Zuwa.
Masauki sabuwar waƙa ce da fasihi kuma haziƙin mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ya saki a wannan lokaci. Mutane sun yaba da wannan waƙa wanda ake wa laƙabi da suna Masauki, duba da ganin cewa dama sabuwar waƙa ce wanda ku karan kanku kun san cewa wato in dai har Kawu Ɗan Sarki ya fitar da waƙa, sai an ji ta, sannan sai an yaba da ita, haka zalika sai ta yi trending. To na tabbata ya cewa duk da dai wannan sabuwar waƙa ce, to na tabbata ya cewa sai ta yi trending a nan arewacin Najeriya, duba da ganin cewa daman Kawu Ɗan Sarki in dai har ya saki waƙa, to sai ta yi trending, domin mutane suna yin sa sosai da sosai a nan gida Najeriya da ma sauran ƙasashen waje irin su Niger, Kamaru, Libya da kuma Chadi. Na tabbata da cewa ana yin Kawu Ɗan Sarki 100%, domin duk wata ƙasa da ake jin yaren harshen Hausa, to na tabbata da cewa ana yin Kawu Ɗan Sarki, kuma ba don komai ba sai da ganin cewa ya iya waƙoƙi zafafa kuma masu daɗi. Lalle lalle a wani lokaci ma gashi Kawu Ɗan Sarki ya ƙara gwangwaje masoyansa da sababbin waƙoƙi, wanda wannan waƙa da ya saki a wani lokaci ita ake wa laƙabi da suna Masauki, wanda wannan waƙa kuma ta Masauki ta kasance waƙa ce ta soyayya. Na tabbata ya cewa ko da baka kasance ma'aboci jin waƙoƙin Hausa ba, da zarar ka ji wannan waƙa ta Kawu Ɗan Sarki wanda ake mata laƙabi da suna Masauki, to na tabbata ya cewa za ka yaba da ita, duba da ganin cewa wato mawaƙin lalle lalle ya yi ƙoƙari, sannan kuma ya tura irin saƙon da ake buƙata a cikin wannan waƙa wanda ake mata laƙabi da suna Masauki. Masauki dai sabuwar waƙa ce wanda zan iya cewa ita ce last, wanda bayan ita wato Kawu Ɗan Sarki bai ƙara sakin wata waƙa ba. Ko da baka ji wannan waƙa ba, ya kamata ka je ka nemi wannan waƙa kan manhajar YouTube ko kuma wato a tashar fasihi kuma haziƙin mawaƙin wato Kawu Ɗan Sarki, domin ka ji wannan waƙa. Lalle lalle waƙar ta yi ma'ana, sannan kuma ta yi daɗi, domin wato fasihin mawaƙin ya yi ƙoƙari a cikin wannan waƙa, kuma mutane da dama sun yaba wannan waƙa kuma sun yaba mai, duba da ganin cewa sabuwar waƙa ce, sannan kuma waƙa ce da ta shafi soyayya. Lalle lalle dubunnan mutane ko kuma in ce miliyoyin mutane sun yaba da wannan waƙa tashi wanda ake mata laƙabi da suna wato Masauki. Idan kuka duba, wato kafin Kawu Ɗan Sarki dai ya saki wannan waƙa, ya saki waƙoƙi kala daban-daban wanda sun yi trending, sannan kuma an yaba da su 100%. Idan kuka duba irin su Ingallo, irin su Raƙumi da Akala, duk waƙoƙi ne wanda fasihi kuma haziƙin mawaƙi wato Kawu Ɗan Sarki ya sake su a wannan shekara, sannan mutane sun matuƙar jin daɗin wayannan waƙoƙi nashi, sannan kuma sun yaba da su. Na tabbata ya cewa wannan waƙa ma da ya saki a wannan lokaci wanda ake mata laƙabi da suna Masauki, to na tabbata cewa za ta yi trending, sannan kuma mutane za su yaba da ita 100%. Idan yau ne dai farkon an tuyowar ka wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa United, kar ka manta ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, kuma hakan ne zai baka dama ka ci gaba da samun sababbin shirye-shiryen mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon aiki namu.